وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ni'imarsa ya ni'imta mu da kaiwa zuwa wannan lokaci kuma da haɗuwa a wannan wuri mai albarka. Masallacin Banex da ke nan birnin tarayya Abuja a tarayyar Najeriya. A yau 13 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 1 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Ina farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da isar da gaisuwa ta girmamawa ga dukan mahalarta wannan majalisi mai albarka, tun daga kan shi shugaban zama zuwa shugabanni da manya-manyan malamai da suke gefe da bayanmu, da kuma 'yan uwa da baƙi da 'yan gari waɗanda muke fuskantar su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa da kuma saukar da nutsuwarsa a kanmu, kamar yadda annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya alkawarta cewa duk lokacin da mutane suka haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, suna ambaton Allah kuma suna karanta littafinsa, suna darasinsa a tsakaninsu, Allah ya yi alkawarin saukar musu da nutsuwa da sanya mala'iku su kewaye su da sanya rahamarsa ta sauka a kansu, kuma har ma Allah zai ambace su cikin waɗanda suke tare da shi. Allah ya ambace mu cikin mala'ikunsa maɗaukaka. Allah ya karɓi ayyukanmu na gari da kuma gafarta kurakuranmu. An ce za mu yi wa juna tunatarwa akan abin da yake kan musulmi ciki da wajen Ramadan. Wannan kai ka ce darasi ne da ya yi faɗin da ya ƙunshi gaba ɗaya rayuwar musulunci duka. Dama rayuwar musulmi in ma fi Ramadana wa in ma fi kharij Ramadan, in ma qabla Ramadana, in ma qabla Ramadan wa in ma ba'da Ramadan. Ko dai kafin Ramadana ne ko kuma bayan Ramadan ko kuma a cikin Ramadan ɗin, duk rayuwar haka take. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci sammai da ƙasai ya halicci lokaci ta yadda yana juyawa irin yadda Allah ya fara haka yake har yanzu. Ya ce kuma tun lokacin da ya yi halitta ya sanya kowace shekara tana da wata 12, kuma a cikin kowace shekara idan waɗannan watanni suka zagayo za ka ga na bana iri ɗaya da na bara ne. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Bara mun yi Ramadan, walillahi alhamd. Bara waccan mun yi, ta bayanta mun yi, mun yi ta yi iya adadi. Amma sai ka ga lokaci ya zagayo, tun ana tsammanin Ramadana zai zo na bara, Aka shiga cikin Ramadan ɗin, aka wuce shi, yanzu kuma ana cewa muna gab da Ramadan. Haka aka yi a wancan, haka aka yi a baya, haka za a ci gaba har zuwa ƙarshen zamani. Wanda dai Allah ya nufa za a yi da shi, sai ya zama yana cikin marmarin za a yi na baɗi ko na bana da shi, sai a yi da shi. Wanda kuma lokacin da ajali ya ƙare, sai ya zama yana tsammani, amma kuma sai ya zama Ramadanan da ya yi na ƙarshe ba tare da ya san shi ne na ƙarshe ba, daga shi ne bankwanarsa da wannan duniya. Allah ka sa lokacin da za mu yi bankwana da wannan duniyar ya zama Ramadan ɗin da muka yi na ƙarshe shi ne karɓaɓɓe a wurinka, kuma shi ne abin samun yarda a wurinka. Za mu yi ƙoƙarin taƙaita darasin ne don ya zama ba za mu faɗi komai ba, sai dai mu faɗi ɗan abin da za mu iya tsinta wanda zai mana amfani daga cikin maudu'in. Shi ne mu ɗauki ma qabla Ramadan wa ma fi Ramadan wa ma ba'da Ramadan. Da me ake marabtar Ramadan, da me ake rayuwa da Ramadan, da me ake bankwana da Ramadan. Sai ya zama mun yi ƙoƙarin tunatarwa akan a yanzu me ya kamata mu riƙa yi daga nan zuwa rabin wata da ya rage mana kafin a shiga Ramadan. Idan aka wuce shi aka shiga cikin watan kuma me ya kamata mu yi, sannan bayan an gama shi kuma me ya kamata mu yi. Sai mu taƙaita akan wannan. Shi kansa idan ka dunkule gaba ɗaya, kai ka ce abin da ya kamata mu yi abu ɗaya ne, shi ne zai iya haifar da dukkan abin da ake yi a musulunci za su faɗa ƙarƙashinsa. Shi ne abin da Allah ya ce saboda shi ne ya shar'anta azumin watan Ramadan. Ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan ya ce a ƙarshen ayoyin da a cikinsu ne ya saukar da hukunce-hukuncen Ramadan, sai ya cika su da kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Allah yana bayanin ayoyinsa kamar haka ne saboda su yi takawa. Ayar farko ta ƙare da takawa, aya ta ƙarshe ma ta ƙare da takawa. Sai ya zama babban darasi a duniya ga ɗan adam, kuma babban wajibi ga ɗan adam a duniya shine takawa. Don haka manufar ɗora wa mutane azumin Ramadana shine don su samu takawa. Don haka takawar ce ake nema kafin Ramadana, don takawar ta sa ka yi azumi. Sannan in za ka yi azumin, ka yi azumin bisa tsari na takawa. Sannan bayan azumin ya ƙare kuma ka ci gaba da rayuwa da takawar. Don haka ya kamata mu ce mafi wato muhimmancin maudu'i in za ka yi magana akan Ramadan shine ka yi magana akan takawa. Haka kuma mafi muhimmancin kowane aiki ma na addinin musulunci, in ba ma azumin Ramadan ba, shi ma ka ce shine takawa. Kamar yadda mafi muhimmancin guziri da za a yi daga duniya a tafi lahira shine takawa. Kamar yadda kuma mabuɗin shiga aljanna shine takawa. Mabuɗin shiga wuta kuma shine rashin takawa. Don haka kai ka ce wato central theme na harkar azumi gaba ɗaya, da kafinsa da cikinsa da bayansa, kawai takawa ce. Shi yasa ba azumi ne kaɗai Allah ya ce don a yi takawa ya alaƙanta shi da takawa ba, dukkan sauran ibada da takawa Allah Maɗaukakin sarki ya jingina su. Ai azumi bai kai sallah muhimmanci ba, sannan bai kai imani muhimmanci ba, amma su ma takawa shine santar su. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minun. Kaga takawa ta yi alaƙa da masu imani, kaga imani shine na farko. Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, kaga tsayi da sallah duk ta koma kan al-muttaqin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ba da zakka. Kaga an samu rukunan musulunci guda uku.
Waɗanda dukansu Allah ya alakanta su da takawa, ya ce kuma masu takawa ne kaɗai ke iya riko da imani da sallah da zakka. To sai a wannan ayar kuma a cikin surar ita ta Baƙara, sai Allah ya sake kawo rukunin musulunci na huɗu, shine watan Ramadana da azumtarsa, shi ma sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Sannan haka kuma aikin hajji, shi ma duk a cikin surar. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. A ƙarshen ayar Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri, mafificin guziri a harkar aikin hajji shine taqwa. To kaga dukkan rukunan musulunci suna rataye da takawa ne. Shi yasa addinin musulunci ma gaba ɗaya aiki da shi, sauran farillai waɗanda ba sa cikin rukunan musulunci, da waɗanda ba su kai farillai ba cikin wajibai, da waɗanda ba su kai wajibai ba cikin sunnoni, da kuma a ɗaya gefen abubuwan da aka hana cikin kaba'irai, da waɗanda ba su kai kaba'irai ba cikin sauran almuharramat, da waɗanda ba su kai almuharramat ba cikin almakruhat, dukkansu su ma takawa ita ce jagorarsu, ita ce a tsakiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa kalmar musulunci ita ce kalmar takawa. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى. كلمة التقوى أنا إتتي كلمة الإسلام، إتتي كلمة التوحيد. Don haka takawa ita ce gaba ɗayan musulunci. Wanda ya same ta ya samu musulunci, wanda bai same ta ba ya rasa musulunci. Tunda har ake aron sunan musulunci da imani a sa kalmar takawa ta wakilce su. Sannan kuma dukkan annabawa da suka zo, in sun zo wa'azi ba sai sun ce mutanensu ku musulunta ba, sai su ce da su ku yi takawa, saboda in kun yi takawa kun musulunta kenan. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuh ala tattaqun, ay ala tuslimun. Kazzabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hud ala tattaqun. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Haka kowane annabi ma in yazo sai ya ce wa mutanensa ku yi takawa, saboda takawar ita ce addinin musulunci. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu Allaha wattaqu. Sannan ka tara ibada gaba ɗayanta kafin Ramadan da cikin Ramadan da bayan Ramadan, duk ana yin su ne saboda a samu takawa. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku bauta wa Allah don ku samu takawa. Haka ba wai azumi ne kadai ba, kowane abu ma a cikin addini saboda takawa ake yin sa. Kaga kenan idan za mu dunkule darasin muna iya cewa kawai duk darasin akan takawa ne. Abin da ya kamata musulmi ya samu guzurinsa domin rayuwa kafin Ramadan da rayuwa a cikin Ramadan da rayuwa bayan Ramadan shine zama mai takawa. To menene takawa? Abin da ake nufi da takawa shine abin da Bahaushe ke ce tsoron Allah. Amma tsoron Allah a ma'ana ne kawai, istilahi ne, ba wai ana nufi asalin tsoro ba. Domin alkhawfu min Allah shi ma tsoron Allah ne. Alkhashiyatu shi ma tsoron Allah ne. Alkhushu'u shi ma yana iya zama tsoron Allah. Arrahbatu shi ma tsoro ne. To amma kowanne da ma'anarsa, in an ce takawa ita ta haɗe su gaba ɗaya. Abin da yasa ake kiransa tsoro shine ya zama kana da consciousness akan Ubangiji ta yadda Abin da ya ce za ka yi, abin da ya hana za ka bari, wannan shine takawa. Duk wanda Allah ya bashi wannan baiwar ta cewa shi umarnin Allah ne yake da baibaye da shi, sai abin da Allah ya ce ya yi kafin ya yi. Duk abin da kuma Allah ya ce baya so zai bari, shi kenan yana da takawa. To in za ka yi bayani wa layman ya fahimta, kawai ka ce da shi yi na yi, bari na bari. In kana so ka yi wa ɗan zamani, ɗan social media ya gane menene takawa, shine da kai da Ubangiji ka zama muje maha. Sai abin da Allah ya ce kawai ka je, in Allah ya ce ka bari, ka bari. Duk wanda ya iya wannan tsakaninsa da Ubangiji, to wannan ya yi takawa. Shi bai da ta cewa sai yadda aka juya shi. Ina fata an fahimta. To wani lokaci ga ta mala in ka tara matasa sai da wani yaren suke gane. Saboda haka duk mutumin da yake da takawa ya shirya kafin Ramadan, kuma ya shirya a cikin Ramadan, kuma ya shirya bayan Ramadan. To ya abun yake fitowa fili? Shine abin da za mu ɗan yi bayani don mu ɗan haskaka. Abin da zai nuna alamar kana da takawa shine ka yi abubuwa guda uku kafin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku a cikin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku bayan Ramadan. In ka samu wannan tara, shikenan ka haɗa takawa. Menene guda uku da za ka yi kafin Ramadan? Su ne kamar haka. Na farko, ka san me za ka yi, kuma ka shirya wa abin da za ka yi. Sannan kuma wato ka tsarkaka kafin ka shiga abin da za ka yi. Don haka ka san me za ka yi, ka shirya wa abin da za ka yi, sannan ka shiga da tsarkinka. Waɗannan abubuwan guda uku ga abin da nake nufi da su. Ka san me za ka yi. Shi ne ya kamata kowa daga cikin ya san azumi ne fa za mu shiga, kuma wata Ramadana za mu shiga. Shin wai ka san daraja da falala da take cikin wannan azumi? Shin ka san muhimmancin ka samu Allah ya sa yau a shiga 1 ga watan Ramadan kana da rai, kana da hankali, kana da lafiya? Kai ka san muhimmancin wannan kuwa? A ce yau an ce yau 1 ga watan Ramadan kuma kana da rai, kuma kai musulmi ne mai imani, kuma kana da damar da za ka yi azumi. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to kamar Allah ya gama maka komi ne. Don haka ka san wannan abun sai ya sa ka san shauƙi da za ka yi kafin a zo mataki na biyu sai ka shirya, kafin a zo mataki na uku sai ka yi tsarki, ka shiga da tsarkinka. Hadisi ya tabbata a cikin Sunanu Ibn Majah. Ibn Hibban ma ya ruwaito a cikin sahihinsa kuma ya sahaha hadisin. Ahmad Shakir ma ya sahaha shi, haka kuma Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin Sahihu Ibn Majah. Hadisi ne ingantacce daga Talha ibn Ubaidillah, Allah ya kare yarda gare shi. Yace wata rana yayi mafarki sai ga waɗansu mutum biyu, ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya ƙoƙari a kan addini, ɗayan kuma yana bi masa baya, duk da cewa lokaci ɗaya suka musulunta. Ɗaya wanda ya fi ƙoƙarin sai zama ya fi ɗayan yawan nafiloli azumi, yawan nafiloli na sallah, yawan abubuwa na alheri. Wancan kuma yana ɗan daidai. Wanda ya fi ƙoƙarin sai je an yi kira za a je jihadi, sai ya amsa, sai ya tafi jihadi, sai je yin shahada. Wannan kuma sai ya zauna abinsa yadda da ya saba, sai aka ƙara shekara guda, shi kuma sai ya mutu bayan wancan da shekara guda. Talha ibn Ubaidillah ya ce sai ya mafarki, sai ya ga ya zo ƙofar aljanna zai shiga, sai aka ce ka jira tukun sai an zo an yi maka iso. Ya ce sai ga wani ya fito daga gidan aljanna, sai ga waɗannan mutane guda biyun suna tsaye.
Sai ga mala'ikan ya zo ya kira mutumin da ya mutu na ƙarshen, wanda bai kai wancan ƙoƙarin ba, wanda kuma bai yi mutuwan shahadan ba. Sai ɗauke shi ce, "Bismillah, an ce in shiga da kai." Sai kai shi, ya nuna masa wuri, aka gama. Can an jima sai ya fito, sai ce, "Kai ma zo ka shiga." Sai ya ɗauki ɗayan. Daga baya sai ya dawo, sai ce, "Ni ma in zo mu tafi." Sai ce, "A jira tukun, sai an ce in kira ka." Sai Talha ya farka. Kaga wannan ai babban mafarki ne da dole ya yi, dole ya san yadda zai yi ya nemi fasararsa. Haka sai suka yi ta taɗi da sahabbai ƴan uwansa, sai suka ce, "Kai, wannan fa sai an je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ji fassara." Don haka sai suka je, sai suka ce, "Ka ji wani abun mamaki da Talha ya mafarki?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Me abun mamaki a ciki?" Suka ce, "Mutumin da ya fi ƙoƙari akan ɗan uwansa tun da suka musulunta wajen aikin alkhairi, sannan kuma mutumin da ya yi mutuwar shahada a wurin yaƙi, wanda da Allah ya tashi jerawa ya ce minan nabiyina wasu siddiqina sai su wa shuhada. Sannan mutanen da Allah ya ce kar ma ka ce sun mutu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, ba ma faɗa ba, kar ma ka ɗauka haka ma, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, kar ma ka ɗauka sun mutu, ba su mutu ba, a wurin Ubangiji suna da rai. To kuma ka zo ka ce wai ɗayan ya riga shi shiga aljanna." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ai wannan ba abun mamaki ba ne." Ya ce, "Wancan ba ya mutu, wannan kuma ya ƙara shekara." Suka ce, "Ƙwarai." Sai ce, "To wannan ƙara shekarar da ya yin, ai ya samu watan Ramadana a cikin shekara ɗaya." Ya ce, "To ai fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ard." Ai ratar da take tsakanin su wajen daraja ta fi nisan da ke tsakanin sama zuwa ƙasa. Ballantana ka ji mamaki wai an shigar da wannan aljanna kafin aka shigar da wancan. Wancan ya samu aljanna saboda dalilin aikinsa na ƙwarai, ya samu aljanna saboda dalilin jihadinsa. Amma watan Ramadana da wannan ya samu, ya yi sallah a ciki, ya yi addu'a a ciki, ya yi karatun Ƙur'ani a ciki, ya kuma yi azumi, ya kuma halarta, ya samu package ɗin Ramadan. Ya ce ai ya sa ya wuce ɗan uwansa a da, har ya ƙere shi, har ya wuce dalilin mutuwar, duk da shi a gidansu ya mutu. Sannan kuma ya zama har ma tsakaninsu ya kai a ce ya fi tsakanin sama zuwa ƙasa. Ta yiwu a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan, ba dole ne su iya tsinkayo nisan da ke tsakanin sama zuwa ƙasa ba, amma kai ɗan kimiyyar zamani ka san in an ce sama ba abun wasa ba ne. Daga nan ƙasa da muke, ka ƙare solar system ɗinmu ka wuce, ka tafi zuwa tsakiyar galaxy mu ka wuce, ka tafi zuwa sauran galaxy ɗin ka wuce, ka tafi zuwa dukkan inda observable universe take ka wuce, zuwa inda ɗan adam zai iya tunani ka wuce, har zuwa lokacin fa ba a je tsiwa sama ta ɗaya ba. Duk abin da ɗan adam ya iya ganowa na observable universe yana ƙarƙashin sama ta ɗaya ne, har yanzu ba a gano zuwa inda bangon sama ta ɗaya yake ba. Duk abin da za ka iya hangowa sai dai ka ga filin Allah kaɗai. To a ce daga nan zuwa can, wanda tsakaninmu daga nan kawai ka je zuwa tsakiyar galaxy system ɗinmu tafiya ce ta sama da million light years. To ta za ka kwatanta wannan a ce maka mutum ya kai saboda azumin Ramadan? Wanda ai ya kai a masa shiri. To wannan shi zai je da mu zuwa mataki na biyu kenan. Yaya ake shiri yanzu kuma, tunda mun ji abin da muke tsammani za a samu? Banda wannan hadisin ma akwai hadisai da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce in dai aka je cikin Ramadana kuma kai azumin Ramadana, to an yabe maka laifukanka gaba ɗaya. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A cikin Ramadana in har ka samu daren Lailatul Qadri, man qama Ramadana, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Banda azumin, sallolin da suke cikin Ramadana ma na dare na nafiloli su ma, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufi, sai kai ta jin an ce an gafarta maka, an gafarta maka. Arhar ta yi yawa abin da ake samu wanda ba ko ina ake samu ba sai a Ramadan. Ai ka san wannan ya kai a yi masa kyakkyawan shiri da tsimi da tanadi.
Kuma ka san menene a gabanka. Wannan zai nuna maka muhimmancin da zai sa ka ga kowane azumi malamai su ta karantarwa, su ta yawan kwaɗaitar da mutane, ana tuna musu abin da suke fuskanta. Dama ce fa irin wadda ba a taɓa samunta sai kana da rai, kana da imani. Shi yasa yake imanan wahtisaban. Allah ka tsawaita kwanakin mu mu samu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi wa mutane albishir idan Ramadana ya zo. Hadisi ya tabbata cikin Sunanu An-Nasa'i da Musnad na Imam Ahmad, wanda Albani ya inganta, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan taya mutane murna, ya ce: "Atakum Ramadanu shahru mubarak." Ramadana ya zo fa, wata mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyama, Allah ya farlanta muku azumtarsa ba don amfaninsa ba sai don amfaninku. Kaɗan daga cikin amfanin shine tuftahu fihi abwabus sama, za a buɗe ƙofofin sama ta yadda in za a je aljanna ba wata ƙofa a rufe. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, a cikin sa ake rufe ƙofofin jahannama. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, dukkan shaytanu sai a ɗaɗɗaure su. Lillahi fihi lailatun khairun min alf shahr, a cikinsa kaɗai akwai dare guda ɗaya wanda ba wai ya fi dare kun cikin shekarar ba, a'a, ya fi dare kun cikin rayuwa ne gaba ɗaya ma a wurin mutumin da yake matsakaici, wanda ba zai wuce shekara 80 a duniya ba. To khairun min alfi shahar, dare ɗaya ya fi lokacin da za a tara dukkan dare ku wanda babu shi na shekara 83. Duk wanda ya shekara 83 ai ya ɗana. To kowane daren Lailatul Qadr guda ɗaya za a baka package ɗin kamar kayi ibada na shekara 83 ne. To wancan mutumin da aka ce ya mutu, kana tsammani zai iya yin aikin da zai kai a ce shekara 83? Wannan ba a dare ɗaya ne ka samu, banda yininnuka Ramadanan na azumi, banda sauran dare kun kuma. Shi yasa Ibnu Rajab, Allah ya masa rahama, yake cewa, ya ce wannan hadisi ya zama dalili na cewa musulmi su riƙa yi wa junansu taya murna idan Ramadana ya zo. Ka tura wa mutum congratulatory message, ina taya ka murna, ina mana murna da shiga watan Ramadan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa mutane: "Atakum shahru Ramadan shahru mubarak", azumin Ramadana ya zo muku, za a yi kaza. Sai ce: "Hadal hadithu aslun fi tahni'atin nasi ba'dihim ba'dan bi shahri Ramadan." Shi wannan hadisi dalili ne da ke nuna halacci da ingancin mutane su rinƙa yi wa junansu murna da taya junansu farin ciki akan watan Ramadana ya zo. Yace: "Kaifa la yubashsharu al-mu'min bi fathi abwabil jinan?" Abai za ka yi wa musulmi albishir da shi sama da ka gaya masa abinda a sanadiyarsa za a buɗe ƙofofin aljanna? Wani albishir za ka yi wa mutum musulmi sama da ka gaya masa cewa an rufe ƙofofin wuta? Wani albishir za ka yi wa duk mai hankali a ce an ɗaure shaiɗanu? Ai an gama maka komi. Haka mataki na biyu shine shiri da tsimi da tanadi domin shiga Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba idan ana gab da Ramadan sai ya fara nuna alamar ya shirya. Kai ma haka ya kamata ka yi. Ya yake nunawa shine wannan watan da yanzu muke ciki na Sha'ban, yanzu yau muna 13. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ran da aka fara ran 1 ga wata sai ya ɗauki azumi, sai ya ta azumi, ya ta azumi. A zo irin yau yana azumi, ya yi ta azumi, sai an je gab da ƙarshensa tukunna kafin ya daina. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ta azumi ba zai sha ruwa ba, wani lokaci ta shan ruwa ba zai azumi ba. Ta ce amma babu wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawan yin azumi in dai ba Ramadana ba ne kamar watan Sha'ban, wanda daga shi sai Ramadana. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ibn Rajab yake cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin azumi a cikin watan Sha'ban? Dalilai ne kamar haka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa Watan da ake tattara ayyukan shekara gaba ɗaya shine watan Sha'ban. Sai a yi canji tsakanin ayyukan da ka yi na bara na shekara, in an tara su ba a ƙarshen shekaran kalandar musulunci na Zulhijja ake ɗaukawa ba, a'a, a watan Sha'ban ake yi, sai a sa sabon zubi daga Ramadan. Kuna fahimta? Saboda ai in ba ku manta ba, budget ɗin shekara duka Allah yakan saukar da shi ne a cikin dare Lailatul Qadari. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Duk abin da zai faru a shekara Allah yakan tsara shi, sai ya sa mala'iku sai su sauko da shi duniya, sai a rarraba dukkan abubuwan da Allah zai gudanar a shekara a cikin wannan duniyar. A daren Lailatul Qadri ake sauko da shi, kuma kaga a cikin watan Ramadan. To ayyukanku kuma na bara duka ana ƙare Sha'aban sai a kai shi, sai ka sake sabon zubi daga Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, so nake wannan watan da a ciki ne ake gama tare ayyuka ya zama an tara aiki na na ƙarshe, sai ya zama azumi ne. Aikin da za a fara buɗe fayil ina da shi kuma ya zama azumin Ramadana ne. An fahimci hikimar? Kaga ai kayi shiri wa Ramadana ke. Yace sannan dalili na biyu shine, duk wani azumin da ka san ake yi, idan ba azumi bane wanda ya zo da wani nassi a kansa, to bai kai azumin Sha'aban ba. Kamar yanzu azumin ranar Arfa yana da nassi na musamman, azumin Ashura yana da nassi na musamman. Ya ce in banda irin waɗannan, babu wani azumi da ya fi azumin Sha'ban da kuma azumin Shawwal na sittu Shawwal. Ya ce saboda su suna daidai da irin yadda rawatib suke ne akan sallolin farilla. Ai in za ka yi sallah azahar ana so ka yi nafila raka'a huɗu, bayan ka yi sallah azahar ana so ka yi nafila raka'a biyu, kafin magariba akwai nafila, bayan magariba akwai nafila, kafin isha akwai nafila, bayan isha akwai nafila, kafin asuba. Irin waɗannan salloli da aka makala su a jikin salloli na farilla, sai a makala nafila a jikinta. Ya ce to kamar haka ne azumi ma, sai aka makala masa azumi kafin sa da Sha'ban, bayansa kuma da Shawwal. Ya ce saboda kaga irin wannan ai ya fi muhimmanci akan azumi mutlaqan da mutum zai yi ko a Rajab ko ya bari a cikin kwanakin Zulhijja ya yi, saboda su in ka tara su kuma ba za su yi yawa kamar na Sha'ban ba. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Shin wannan azumi na Sha'ban za ka iya ka ɗauka ka yi ta yi har ka yi gaba ɗaya? A'a, a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka cike ba. Alal aqalli shine ƙarshe ƙarshen. Shi yasa Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yasumu Sha'bana illa qalilan, yana barin ɗan kaɗan. Kuma dama ya ce la taqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, kar ku bari wata Ramadana ya zo ya same ku kuna azumi, jiya kayi azumi yau kuma a fara, shekaran jiya ka azumi yau kana azumi. A'a, kar ka yi haka, sai dai in azumin farilla kamar wanda yake kafara, wannan kan zai iya yayi yau kuma gobe a tashi da Ramadan, dama dolensa ne ba zai yanke ba, sai dai ƙarshen, sai dai a cikin Ramadan. Sannan ranar da aka yi aka sha ruwa kuma ranar sallah shi ma ba zai yi azumi ba, yana gamawa washe gari kuma sai ya dora. To shin wannan azumi yaushe ake fara shi? Jumhurin malamai sun ce kana iya farawa a farkon Sha'ban, kana iya farawa a tsakiya, kana iya farawa duk lokacin da ka samu dama kai kayanka. Suka ce saboda waɗannan hadisan na cikin sahihain da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce yasumu Sha'bana illa qalilan. Haka tunda ta ce Sha'ban kawai kai ko yaushe. To amma kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'ban fala tasumu, idan aka kai tsakiyar Sha'ban to kar ku fara azumi. Kamar yanzu yau 13, gobe ai ba a cika tsakiyar ba ko, to kana iya farawa daga lokacin. Amma daga an kai tsakiya to kuma shikenan ya wuce ka, in kana so ka samu ladar azumin Sha'ban. To shine malamai suka yi saɓani cewa shin wannan hadisin ne za mu ɗauka ko kuma za mu ɗauki waɗancan da ba su yanke ba, kawai za ka iya azumin ka koyaushe ne.
Abinda aka hana shine la taqaddamu ramadana bi siyami yawmin aw yawmayn. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana ɗaya ko biyu, in kwana uku ne fa ya halatta kenan. In kafin sallah da kwana, in kafin azumi da sati ne zaka iya kenan. Wannan shi kuma sai ce a'a, daga rabi karkai. To sai aka yi jam'i tsakanin su, sai aka ce wanda ya fara yin azumi na musamman wanda ba don Sha'aban ɗin ba, to shi ko da an yi tsakiya yana iya ci gaba. Kamar kana yin azumin Litinin da Alhamis, to idan Litinin da Alhamis ya zo ya sake faɗowa bayan an yi tsakiyar Sha'aban, zaka iya azumin ka. Wanda yake yin azumin siyamu Dawud, yau yayi gobe ya sha ruwa, in aka zo tsakiya zai yi. Wanda ya saba yin azumin kwanakin tsakiya na wata zai iya yi kwana 13, 14, kaga har da 15. An fahimta? Wanda yake yin azumin ramuko zai iya yi. Ballantana kuma wanda muka faɗa a baya, wanda yake yin azumi na kafara. To sai suka ce in ka riga ka haka kuma shi azumin Shawwal din, idan ka faro tun kafin rabin yayi zaka iya ci gaba. Amma haka kawai baka fara ba, sai da kaga an riga an zo tsakiya ka ce zaka yi, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. An fahimta? Haka duk wanda yake so ya samu ladar azumi don Sha'aban, to ko dai ya zama dama yana yin Litinin da Alhamis sai ya ci gaba, ko ya zama dama yana yin wani azumi ya ci gaba. Amma in babu duka, yana so ya kawai don ladan Sha'aban ne, to ya fara daga gobe 14 kenan, kaga ba a makara ba. Ina fata an fahimta. Sai abu na uku na fuskantar Ramadan shine mutum ya yi tsarki tukun. Kamar yadda Allah ya wajabta a yi tsarki kafin a yi sallah, to kafin azumi ma ya kamata kowa yi tsarki. Ya ake tsarki domin a shiga Ramadan? Shine tunda Allah yana so a yi tsarkin zuciya ne da tsarkin gangan jiki a Ramadan da ya ce la'allakum tattaqun, to ya kamata mutum ya zama yana da tsarkin zuciya da tsarkin gangan jiki kafin ya shiga Ramadan. Wannan ko yana faruwa ne ta fuskar mutum ya zama ya yi ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah ta yadda Allah zai karɓe shi ya shiga watan Ramadan a matsayin mai tsarki. Don Allah ‘yan uwa, dukkanmu mun san matsalar da muke da ita tsakaninmu da Ubangijinmu. Kowa ya tabbatar ya wange da Ubangiji lafiya kafin Ramadan ya shigo. Ta yaya ake wangewa da Ubangiji? Shi ne idan akwai bashin da Allah yake binka ka biya. Ta yaya ake wangewa da Ubangiji? Shi ne idan akwai laifin da ka yi wa Ubangiji ka tuba. Sai zama kafin a shiga Ramadan Allah baya bin ka bashin komi. To wannan sai zama za ka samu abin da ake nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi fi cancanta a biya sama da bashin mutane. Allah yana bin ka bashin sallah, ka biya wannan sallar. Allah yana bin ka bashin wasu azumi da baka yi ba a baya na Ramadan, ka biya su. Allah yana bin ka bashin zakka, kuma lokacin ta yayi baka cire ba, ka cire, kar ka bari a shiga Ramadan. Allah yana bin ka bashin aikin hajji, kar a shiga Ramadan baka riga ka biya ba. In kana da halin ya zama ka riga ka biya, ka ɗauki haramar yin aikin hajji tun yanzu, saboda ta yiwu ka bari bayan Ramadan kuma baka samu damar da zaka a ce a riga an rufe ba za ka iya biya ba. Haka duk wanda ya san akwai bashi tsakaninsa da Ubangiji ya biya wannan bashi. Sannan waɗanda suke da wani alkawari tsakaninsu da Allah na bakance, alladhina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al-mithaq, shi ma ka biya. Kai wa Allah alkawari zan gina masallaci a wuri kaza, kai wa Allah alkawari zan taimaki mutane kaza, kai alkawari wa Allah zan yi kaza. Irin waɗannan dukkan su Allah yana rubuta su kuma yana jiran ka ranar da zaka biya. Kar ka bari a shiga Ramadan baka biya wannan bashi. Wannan shine bashin Allah. Sannan kowa daga cikin mu mai laifi ne, mu tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Kuma waye da waye zai tuba? Dukkan mu ne. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Don haka dukkan mu tuba zuwa ga Allah. Ana tuba zuwa ga Allah ne kuma Ta hanyar cika abubuwa guda biyar. Na farko, ka tuba saboda Allah. Kar ka tuba saboda ka ga alamar mutuwa. Kar ka tuba saboda ka kamu da ciwon ajali, ka ji an ce ba za ka warke ba, yanzu ne za ka tuba. Wannan ba dole Allah ya karɓa ba. Ka tuba saboda Allah tun yanzu. Sannan na biyu, ka tuba a kan lokaci, kar ka jinkirta. Kar ka ce bari in gama wannan kafin mu tuba. Shine ma'anar wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha. Abu na uku shine, idan zaka tuba, ka tuba kana nadama. Kar ka tuba kuma kana gani za ka yi, ai za a sake komawa, kana jin haushin abin da ka aikata. Na huɗu shine ka tuba zuwa ga Allah, wato tare da jin cewa ka gama kenan, kuma Allah da ba za ka sake wannan laifin ba. Shine wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanb. Sannan abu na ƙarshe shine idan akwai mazalim a hannunka ka mayar, shine haƙoƙin mutane. Ka ci haƙƙin wane, ka biya shi. Ka zalunci wane, ka biya shi. Ka karɓi aron kayan wane, ka biya shi. Ka ci naman wane, ka nemi yafiyarsa. Ka ci mutuncin wane, ka je ka gyara mutuncin. Ka yaɗa ƙarya akan wane, ka mai da ƙaryan akan ka, ka ce kai kai ƙarya. Duk irin waɗannan abubuwa su ne raddul mazalim. Duk abin da ka san haƙƙin wani ne, ka rabu da shi, kar ka bari a shiga Ramadan. Idan mutum ya haka, to wannan yayi tsarki kenan, tsarkin shiga Ramadan. Kaga ya zama an samu tsarkin jiki, in akwai abin da Allah yake bin ka bashi ka biya. Sannan kuma an samu tsarkin zuciya, ka tuba. To wannan shine tsarkin shiga Ramadan. Duk wanda yi wannan, to wannan lalle ya shirya wa Ramadan, kuma ya yi shiryan samun la'allakum tattaqun. Mun fahimci wannan? To sai mataki na gaba shine an shiga Ramadan. Za a shiga Ramadana ne ranar da wannan Sha'aban ɗin ta kai 29, sai aka ce an ga wata, ko kuma ba a ga wata ba 29, to tana cika 30 shikenan an shiga Ramadan. Don haka ana shiga Ramadan ne ba gobe da safe ba, a'a, daga magariba ta yi, rana ta faɗi a 29 in an ga wata, ko a 30 in ya cika, to daga nan an shiga Ramadan. Don haka idan mutum da zai samu ladan an mutu a cikin Ramadan, bayan magariba in mutum ya mutu a Sha'aban na ƙarshe, to wannan ya mutu a Ramadan. Kuna fahimta ko? Saboda haka ana fara aikace-aikacen Ramadan ne tun a lokacin. Shi yasa manzon Allah sallallahu na'am shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ganin wata zai ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Shi yasa kuma bayan magariba ne, tun da rana sai ta faɗi. To shi yasa ana yin isha, to sai a fara tarawih, ba sai gobe in an yi azumi ɗaya ba. Saboda idan baka yi tarawihin ranar da aka ga wata ba da daddare, to zai zama ba za ka cika man kama Ramadana ba. Saboda ranar da aka ga wata ana gobe sallah, ai ba a yin tarawihi. Saboda in aka ga wata, to kuma an shiga Shawwal, to kaga kuma zai zama baka zama kama Ramadana ba kenan. Haka mu zo muna da wannan wayewar. Daga lokacin da kuka ga magariba ta yi yau an cika 30, to kaga dama ba kwa jiran ku ji sanarwa, kawai ka tabbatar gobe azumi ne, to kawai ku fara yin tarawih. Amma idan 29 ne kuna tsammani, to ko ku yi ta bibiya ta hanyar labarai ko za ku ji kafin sallar isha'i, ko kuma ku jinkirta yin tarawihin har zuwa ƙarfe 9 ko 10 da za a ji cewa an ga wata, sai ku zo ku yi. In ba a yi a masallaci ba, kai ka je ka yi naka, kai dai ya zama dai baka bar wannan tarawihin na wannan ranar ta wuce ka ba. Ko kuma idan kuna da ghalabatu dhann allati tunazzalu manzilatal yaqin, cewa Idan aka ga wata a Saudi Arabia, ganin watan ku yana yin dacewa da Saudi Arabia, to tun ƙarfe 5 na nan kana iya sanin cewa idan an ga wata a Saudiya, to kawai sai ku yi tarawihi. Ina fata an fahimta. Saboda galabatu dhann tana hukunci kamar yaƙini a shari'a. In ma ba a gani ba, ai nafila ba watsarwa za a yi ba, an karɓa. Sallah ce ta nafila dama. Ina fata an fahimta. Ana iya fara nafila ko da ba a samu tabbas an gani ba. Farilla ne ba a farawa sai an samu tabbas. Ina fata an fahimci wannan. Azumi ba za ka ce don Saudi Arabia sun ɗauka, mu ba mu ji labari ba, kawai sai kai ka ɗauka, wannan farilla ne. Amma sallah ta nafila wannan ana iya farawa daga kaji, tun da dama ana iya nafila ai ko a cikin Sha'aban, ba dole sai Ramadan din ba. Amma kaga ba za a iya azumin farilla ba sai an tabbatar an shiga. Sannan kuma daga an wayi gari an shiga watan Ramadan, to shi kuma nan sai aikace aikacen cikin Ramadan. Shi ma abubuwa guda uku ne za ka ɗauka kamar yadda muka ce. Na farko al-ikhlas, na biyu al'amal, sai kuma na uku shine at-taqwa. Wannan abubuwan guda uku su ne ayyukan cikin Ramadan. Na farko ikhlasi, shine ka tsarkake zuciyarka ya zama saboda Allah za ka yi. Wani zai iya cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amal ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Ko da aikin ɗan adam nasa ne banda azumi. Wannan kan nawa ne, ni nake yin sakayya a kai. Sai ce to ai azumin Ramadana baya buƙatar ikhlasi. Ai azumin Ramadana shi dama ba riya a ciki. Ba haka ba ne hadisin yake nufi. Ana iya samun riya a azumi. Kuma a cikin Ramadana ai ba azumi ne kaɗai aiki ba. Ana iya samun riya a sauran ayyuka. Akwai mutumin da ya ɗauki azumi, amma shi yana yi ne don ya nuna wa mutane cewa shi yana azumi. To ai in mutum yayi ya nuna cewa yana azumi, kuma ya nuna wa mutane cewa saboda su ce yana yi ne yasa yake yi, duk da cewa ba su gani ba su tantance ba, duk da haka ma ya rusa aikin shi. Ana fahimta ko? Sa'annan kuma ana buƙatar ikhlasi a cikin kowane irin aiki dama, ba wai don haka har azumi ba yana shiga. Da Allah ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Da Allah ce inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlisina lahu, fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Da Allah ce ala lillahi ad-dinul khalis. Wannan yana nufin cewa addini kowannensa ana buƙatar ka yi saboda Allah. Kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban, kaga neman lada a wurin Allah ne. Haka wanda bai yi don yana neman lada a wurin Allah ba, kamar wanda yi kawai don al'ada, tunda mu musulmi ne an ce a yi kawai bari yi nima, a cikin ransa bai yi saboda ta'abbudan ba, wanda ba zai samu ladan komi ba. Sannan dukkan aikace-aikacen ciki ka tabbatar da cewa kana yi kana kaskantar da kanka gaban Allah a matsayin kai bawa ne, kana nema ne. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aka ce da shi, wani ne ya ce da shi, ya Rasulallah, mutumin da ya tafi yaƙi ya haɗa yana son riba biyu ne, yana so ya samu lada a wurin Allah, kuma yana son mutane su yabe shi akan bajintarsa a cewa da jarumi ne, zai samu lada? Manzon Allah sai ya ce ba zai samu ba. Ya Rasulullah, ya yi fa saboda Allah ne, amma yana so kuma ya nuna wa mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai samu lada a wurin Allah ba gaba ɗaya, saboda Allah baya rabawa da wani, sai dai ka bashi shi kadai. Sai ce da shi kai, inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhu. Duk wani aiki da ka sani a addini sai an yi wa Allah shi kadai kafin Allah ya karɓa. In aka hada da wani, Allah baya so. Shine ma'anan man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Ibn al-Jawzi a cikin littafin Sifatu Safwa ya ba da labari akan wasu daga cikin magabata yadda suke ƙoƙarin ikhlasi na azumi, ba ma Ramadana ba fa, saboda ba sa so kowa ya gane, ya tabbata cewa tsakaninsu da Allah ne. Yace wani cikin magabata ana ce masa Dawud ibn Abi Hind, Ya shekara 40 yana azumi, amma ba wanda ya san yana yi. Sai dai a gani a Ramadana a ce an tabbatar yana azumi, amma nafila zai ta yin azuminsa na siyamu Dawud, amma ba wanda ya san ya ɗauki wannan abin yana yi, saboda yana so kawai Allah ne ya karɓa. Ɗan kasuwa ne mai sai da yadi, idan ya zo fita sai ya ce wa iyalansa, "A yi mun abinci sai na je kasuwa in karya." Sai su masa abinci, sai su ɗauka a sa, ya ce, "In na je wannan zan ci na karyawa, kuma shi zan ci da rana, sai na dawo zan ci na dare a gida." Haka in ya ɗauka ya tafi, sai je ba da sadaka, sai ya samu ladan ba da sadakan abinci. Yana zuwa in ya ba da sadaka a hanya, in ya iso kuma sai su kuma mutane ce, "Ka ci abinci, na karya a gida ai, kuma ni dama sau biyu kawai nake ci, in na ci yanzu sai na koma gida." Saboda haka sunan sun ɗauka yana baya azumi tunda ya ce ya ci abinci a gida. Su kuma a gida sun ɗauka baya azumi saboda ya ɗauka ya tafi da shi. In ya zo dawowa gida sai ya bari sai can dare, sai ya dawo lokacin an riga an sha ruwa, sai ya zo ya zauna. Kada ya zo daidai lokacin shan ruwa a ga yana alamar, sai ya bari sai bayan an sha ruwa ya ci abinci tare da mutane, sai ya dawo gida kuma sai ya ci abinci. Don haka abinci sau ɗaya yake ci a gida, abincin dare. Gida sai su ɗauka kullum baya azumi, ‘yan waje kuma su ɗauka kullum baya azumi. Ashe shi kuma shekara 40 yana haka. To ka ji magabata yadda suke ƙoƙarin kiyaye ikhlasi. To kai kuma ya za ka yi da Ramadana? Ba fa nafila ba ce Ramadan, saboda tsananin tsantseni da kiyayewa ne, kada ya zama Allah bai karɓa ba yasa yake haka. Kai ya za ka yi da Ramadana? A yau ana jin azumi, kai ai yau azumin yana buga mutum. Wani ma a online zai sa, sai wanda ya gani ya sharing a maɗu a comment section, kai ya kake ji? Wannan durriya ce da nuna wa mutane cewa kai yanzu kana azumi, kai yanzu kana sai ne don ka ji azumi. In kaga baka so ka bari mu. Allah ya kyauta. To sai mu je mataki na biyu na abin da ake a Ramadan, shine a yi aiki. Bayan ikhlasi na zuciya sai kuma a yi aiki na gaba. Ayyukan da ake a cikin Ramadan duka ka yi su. Ana bauta wa Allah ne da abubuwa guda huɗu. Ana bauta wa Allah da zuciya, a yi tare da kai. Ana bauta wa Allah da harshe, a yi tare da kai. Ana bauta wa Allah da gaɓoɓi, a yi tare da kai. Ana bauta wa Allah da dukiya, a yi tare da kai. Waɗannan abubuwan guda huɗu kar ka bari a barka a baya. Abin da ake bauta wa Allah da shi na zuciya a cikin Ramadan shine yawan tafakkuri, yawan tunani akan Ubangiji, yawan ƙara jin tsoron Allah, yawan in ana karatu Alƙur'ani ka rinƙa ji yana ratsa zuciyarka. An fahimta? Duk waɗannan abubuwa waɗanda suke sa zuciya ta ƙara yin yaushi, ya ƙara jin tsoron Allah, ya ƙara jin ya yi kusa da Allah, ya yi kusa da maganar lahira, yana jin kwaɗayin aljanna. A wannan duka a cikin zuciya ake. Yana jin tsoron shiga wuta, yana jin tsoron kwanciyar kabari, yana jin tsoron kaza da kaza. Waɗannan dukansu a cikin zuciya ake yi. To ka tabbatar da cewa ka tsarkake zuciyarka a cikin su a cikin Ramadan. Saboda Allah ce la'allakum tattaqun, takawa kuma daga zuci take farawa sai ta fito waje. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Abu na biyu shine bautawa Allah da harshe, yawan azkar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan istighfari, yawan karatun alqur'ani. Duk abin da ka san da harshe ake yi, bakinka ya zama la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Ka faɗi mai kyau, ka faɗi gaskiya. Al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar. Sannan kuma sai abu na uku shine bautawa Allah da gaɓoɓi. Wannan kan shine a zahiri, shi kansa azumin bautawa Allah da gaba ne, salloli bautawa Allah da gaba ne. An fahimta? Duk wanda ya samu dama ya yi iya inda ƙarfinsa zai ƙare. Kamar yadda in kaga mutane suna gudu in ana race, ai kuwa iya ƙarshen ƙarfinsa yake sawa, amma dole a samu wani yayi na ɗaya, wani yayi na biyu, wani yayi komin taƙin dai haka za su tafi da yawa. Amma musamman in marathon da ai za gan su da yawa, kowa kuma yana baza iya ƙarfi. Duk wanda kaga yayi kasala, Ba wai kasala ba ce ta iya ƙarfinsa ne, haka ya kamata kai ma ka yi a Ramadan. Iya ƙarfinka. Salloli nawa za ka iya yi? Shin raka'a 11 za ka iya jure musu masu tsayi? Eh, za ka iya, ka yi. In aka yi su za ka iya ƙarawa? Eh, za ka iya, ka ƙara in ka koma gida. Na fata ana fahimta. Sannan kuma duk abin da ka san da cewa yana buƙata da ƙafarka za ka je, ka je ziyara, ka je hidima wa iyayenka, ka je hidimar iyalanka, ka je hidimar sana'arka, ka je hidimar duk irin waɗannan abubuwa, ka mai da su da niyyar cewa kana motsa gaɓarka ne saboda Allah, to sai kai ta tara wa kanka lada. Sannan sai na huɗu shine yi da dukiyarka, duk abin da dukiya ce take yi. Wanda zakarsa sai a Ramadana yake bayarwa, ya bayar da zakka. Wanda sadaka ce, ya bayar da sadaka. Wanda kyauta ne, ya bayar da kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta a duniya, amma ya fi yawan kyauta idan Ramadana ta zo. Alheri wa na kusa da na nesa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da babba da ƙarami, da maza da mata, kowa sai ya ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Ramadana ya zo. Kai ma kai haka idan kana da shi. Sannan ka samu dama a Ramadana ka je umra, ka biya kuɗi, duk da umra ta fi tsada a lokacin, amma kar ka je don a ganka, kar ka je don a ce kai ma ana yayi kai baka je ba, kar ka je duk wannan, ka ajiye shi a gefe, ka je saboda Allah. Ka san ladan da take cikin umra a Ramadan? Wata mata ba ta zo ta ce, "Ya Rasulullahi, ni ban samu damar zuwa aikin hajji ba, kaza," tana ta damuwa. Sai ce, "Kar ki damu, ba Ramadan na zuwa ba? In an zo Ramadan ki je ki umra, saboda umra a cikin Ramadan tana daidai da ladan aikin hajji." A cikin ruwayar Imamu Muslim ya ce, "Ta'dilu hajjatan ma'i," tana daidai da kamar kai aikin hajji tare da ni ne. Kaga aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai tabbas ne. Kuma ba za ka ce package ɗin da za a baka na aikin hajji yana daidai da aikin hajjin da aka ba wanda ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shi ake ba wanda ya umra a Ramadan. Saboda akwai wahala a cikin tafiyar, akwai tsada a ciki, akwai son ka ɗan huta a gida, duka ka tara ka tafi can ɗakin Allah, ga azumin ga sallar duk a can kake yi. To wannan ladarsa ta fi ta yin umra a koyaushe. Sannan ga kuma yawan ciyarwa. Mutum yana iya a yi Ramadana sai ka samu dobu, shine ka yi azumin Ramadana guda biyu, shine ka ɗauka wa kanka, ko da kai talaka ne, ka ɗauka wa kanka cewa kullum za ka yi Ramadana kuma za ka ciyar da wani mutum daban wanda baya cikin familinka. Ka ɗauki mutum ɗaya za a bashi abinci na buɗe baki kullum daga gidanka, saboda in familinka mutum huɗu ne, to ai abincin mutum huɗu ya ishi mutum biyar. Za ka ƙara extra ƙwaya ɗaya da za ka riƙa ba wani, ko da a ce ɗan plate ɗaya ne da pure water da ɗan dabino, ko da ƙwaya ɗaya ne, a ce wanda da ka ɗauki nauyin buɗe bakinsa, to wannan kana da package ɗin azumi guda banda naka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man fattara sa'iman falahu ajr," duk wanda ya ɗauki nauyin buɗe bakin wani to yana da ladar azumin wancan ɗin. Haka idan ana cin, idan wannan a cikin 100%, wancan mutumin zai ci 65 ne misali, to an ba shi 65 ɗinsa, sai a ɗauko daidai makin da aka ba, sai a baka kai ma, ga kuma naka. To wanda ya ci da mutum 100 fa, wanda ya ci da mutum 1000 fa, wanda yake da kuɗin da zai ɗauki nauyin mutum miliyan fa? Shi yasa a watan Ramadana yake da kyau mawadata ku buɗe wadatar ku, ku wuce talakawa a gaban Allah ta hanyar neman aljanna, ba tare da nuna kasala ko ragwanta ba. Ku cire kuɗin ku ga lokacin da ake warwason samun lada a wurin Allah. Shine ka ɗauki nauyin azumin mutane da yawa, ta ciyar da su. Sannan waɗanda suke da kaya a kasuwanni, wanda kuke da su a stock, ku ciro su sai ku karya farashin saboda neman ladan Ramadan. Ba a ce ka raba kyauta ba, amma dukkan 'yan kasuwan musulmi da suke inda suke da rinjayen musulmi, a ga cewa kowa yana son ya zo garuruwan musulmi yana sayan kaya ko yana sare a Ramadan, saboda an zo lokacin duk bonanza musulmi suke yi. Yanzu ka samu wata 11 kana cin riba a Ramadana kaɗai, ka rage wani abu a cikin ribar, sai ya zama kawai kai kuɗin da ka saro a haka za ka sayar. Kar dai ka yi asara, amma sauran duk ka ba da, duk ka bayar kana neman lada. Kana tsammani nawa za ka samu a wurin Allah? Me yasa musulmi ba su haka? Da yawa daga cikin mutane fa a zamanin da da kuma har yanzu ma, a inda suka gane wannan ladar, irin yadda ake yin end of year bonanza ko sale, mutum ya tara kayansa ya ci riba ta shekara, Saboda baya so Disamba ta wuce ba tare da ya sai da kayansa ba, sai ya buɗe, sai ya bonanza, kowa ya zo ya kwashe. Me yasa ba mai haka a Ramadan? Musamman wanda suke sai da essential commodities inda kowa yake buƙata, masu sai da man girki, masu sai da hatsi, masu sai da sukari, masu sai da taliya, masu sai da duk abubuwan da ana buƙata a cikin Ramadan, masu sai da tufafi. Ga hanyar da za ku samu lada. Amma wani sai ce bari ya caji mutane, in ya tatsa a ciki zai ciye ya ba da sadaka. To ka ba wannan sadaka ya ji daɗi, wancan kuma ai ka sa shi kuma ya ji haushi. Wannan an baka lada ta wurin ka ba shi ya ji daɗi, wancan kuma ai za a tatsa a jikinka saboda wancan ya ji haushi. Akwai wanda zai samu lada fa saboda kawai ya rangwanta wa musulmi ne, sai ya samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya cire wa mumini wata damuwar duniya, shi kuma ya je lahira inda babbar damuwa take, sai Allah ya ce na ɗaga maka saboda suwa ne da suwa ne. Kuma akwai masu damuwa ne saboda talaka. Talaka wannan suna da ranar su, wallahi suna da ranar su. Da masu wadata za su gane idan aka je lahira fa, bari ga muku yadda za a yi layin shiga aljanna. Farko aka zo shiga aljanna, mutum na farko shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga sai su Abubakar su biyo shi, shine ma'a minan nabiyina was-siddiqina. Suna shiga, mutum na gaba da za su fara shiga aljanna su ne fuqara'ul muhajirin, talakawan cikin muhajirai. Sannan a gama ɗiban almuhajiruna wal ansar, to sai talakawan cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne a gaba. Hadisin da ɗazu muka faɗa na Talha ibn Ubaidillah da aka ce ya jira kafin a zo a shigar da shi, ba za ka taɓa yin aiki irin na Talha ibn Ubaidillah ba duk talaucinka. Amma sai aka ce ya jira saboda shi akwai bincike akan kuɗin da aka bashi. Sai ka gama clearing komi fa, ka zama da clean sheet kafin ka shiga aljanna. Wa wanda ya aikin kirki kenan, wanda ya tsiya kuma ya zai kare. Saboda ka yawan yanda ka ci a nan duniya, to za ka ɗan jira su ma talakawa sai sun ci a can kafin ka shigo. Irin waɗannan mutanen ne fa talakawan nan. Jiya muka karanta hadisi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai waɗanda albarkacin waɗansu ƴan uwansu ne za su shiga aljanna. Shine mutanen da suke tare da su a nan duniya suna yin aikin alheri tare. To wallahi akwai mutumin da Allah zai bashi cetonka cikin talakawa, ka je ka taro laifuffuka akan kuɗinka zai kai ka wuta, amma wani talakan da ka taimake shi, shi kuma yana cikin 'yan sahun gaba a shiga aljanna, sai ya shiga, sai Allah ya bashi list, sai ka ga sunanka a ciki, saboda ka taimake shi lokacin da yake buƙata, kai ma yau Allah yana so ya juya shi ma ya taimake ka. Haka in ka ba talaka ba ka taimake shi ba, ka taimaki kanka ne. Ba za ka gane ba wallahi sai ranar da mutum yana neman misƙala zarra. Misƙala zarra fa mutum yana nema, saboda Allah ba zai yi zalunci ba. Idan aka zo aka auna aikinka a sikeli, sai ya zama da laifinka da daidai ɗinka sun yi daidai, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Sai ka jira tukunna. Ba dai za ka shiga wuta ba, amma ba za ka shiga aljanna ba, saboda Allah baya zalunci. Yanzu kana neman fa mithqala zarra ne, saboda ana ɗigawa zai ɗan ɗaga kaɗan sai ya zama saqulat mawazinuhu. Shi kuma Allah ana samun ɗaya ya fi ɗaya, in dai na alheri ne zaka je aljanna. To kawai sai ana daidai irin wannan mutum ya yi gumi ya rasa yadda zai yi, sai kawai Allah ya ce to yaya mutum yana neman alfarma. To sai wani cikin talakawan da ka taimaka, shi kuma sai ganka a cikin wannan halin, shi kuma an ce je aljanna, sai ya ce wa Allah ina neman alfarma akan wani, ni ma ya taɓa taimako na akan kaza. A irin nan ne ba ake haka. Sai Allah ce to ka masa ciko, sai ya ɗauko sai ya baka, sai Allah ya ce ka wuce. Saboda haka karkare na taimakon talaka, kuma taimako ta duk damar da ka samu. Wani yana da dama da kuɗinsa ne, wani da ofis ɗinsa, wani kai masa hanya ne. Karkare na wannan. Allah ya sa mu gane mu yi aiki da shi. To waɗannan su ne abubuwan da za ka yi a cikin Ramadan. Ba sai mun yi bayani akan hukunce-hukuncen azumi ba, wannan duk za a je su, an riga an saba. A cikin Ramadan ɗin ka fi mai da hankali da farillai tukun.
Akwai wanda zai zo a yi sallar tarawihi da shi, akwai wanda zai zo a yi tahajjud da shi, amma ba zai fito sallar asuba ba. Aikin banza ke. Zai je a gama tahajjud da shi, a gama wane ne, ƙarfe 3n dare yana ta haka ya ci abin nan, kuma sai zai ɗirka abinci, sai ya koma ya kwanta, sai 7 ya tashi. Yana ya aikin banza ke. So da wannan sallar farillan da zaka yi ta fi dukkan nafilolin cikin Ramadanan duka. So da wannan sallar farillan Allah bai mai da hankali a kanta, saboda shi ne primary assignment ɗinka, sauran duka nafila ne. Kar ka yi wasa da farillai, kar ka yi wasa da shi kansa azumin, musamman mata malalata, daga an fara tana da ciki sai ta sha ruwa ta ce wai za ta ciyar. Ba mu saba jin irin wannan lalacin ba a wurin iyayenmu a da, ba san da wannan ba, ba sa ma gwadawa ma su ce za su sha ruwan azumi. Ita za ta jira za ta biya ma ba ta so, kawai ka bar ta ta yi azumin ta duk wahala. Amma yanzu daga wata ta fara ɗan jin kasala, tana ɗan gyangyaɗi, sai ta ya akwai wani hadisi, wani hadisi, ki azumi kawai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda, wanda bai da lafiya, in matsalar ki ta kai rashin lafiya, wannan shine kawai, amma ba rashin lafiya ba, kasala, ki azumi. Kowa ma yana jin kasala yake yi. Sa'annan kuma idan aka gama farillan wannan, to sai kuma nafilolin. Kowa ya ƙoƙari ya samu tarawih duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan, sai ka hada duka Ramadan. Idan ka tsallake rana ɗaya baka samu man qama Ramadan ba. Kuma ana so ka zo ka samu na masallaci tare da liman a gama da kai, sauran kuma daga baya ka je ka ƙara. Sannan kuma abubuwan da ake yi a ƙarshen azumi na kwana 10, ka mai da hankali a yi da kai. Galibi za ga waɗansu, musamman matasa, sai an zo ƙarshen nan sai su mai da hankali, amma na farko farkon ba su damu da shi ba. Kar ka yi haka. Samu da wannan package ɗin na duka Ramadan. Sannan aka zo ka yi ƙoƙarin neman Lailatul Qadari a kullum cikin kwanaki 10 ƙarshen. Ka fi mai da hankali da kwanaki na wutiri, ka fi mai da hankali da a cikin wutirin 27 da 9 da 5. Sannan aka gama kuma a cire zakatul fitr. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Ka ba da zakka kafin a je a yi sallah. Kuma duk wani matashi ya cire wa kansa zakatul fitr, kar ka jira wa babanka zai cire maka. Kana da kuɗin data, kana da kuɗin wane ne, duk wanda ya fi kuɗin dawa da gero da shinkafa mu kwano ɗaya naka, ka cire da kanka kawai, kar ka jira wa za a muku a gidanku. In an yi muku na gidanku wannan fa biha wa ni'mat, amma kai ma ka cire naka. Sannan bayan an gama wannan kuma sai a je hukunce hukuncen idi, an fita daga Ramadan kenan. To menene shi kuma bayan Ramadan? Bayan Ramadan mu fita da abubuwa guda uku. Na farko, mu fita da wannan takawar, don Allah ce domin takawa za mu yi. Takawa ce za ta sa ka duk abin da aka hana ka a Ramadan ba za ka yi ba. Malam ya da kaula zuri wal amala bihi, duk wanda bai daina magana ƙarya da yarfe da batsa da sauransu ba a cikin Ramadan, to Allah ba ruwansa da yunwanka da kishirwarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka don Allah ka rage yawan amfani da wayar kamar an zo Ramadan, ballantana labarai, ballantana a yi like, ballantana a ƙara reposting, ballantana waye. Yan iska ɗin nan da kuke fitar da abubuwa na batsa da iskancin ku, an hana ku, kun ku bari. To ina roƙon ku don Allah, in ma ba za ku bari yanzu ban an shiga watan Allah ku daina. Ina jin muku tsoron li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Ka ɗauki laifin kanka kuma ka ɗauki laifin waɗanda ka batar da su. Wani sanadiyar ki da batsar ki zai iya ɓata azumin sa, wallahi Allah zai kama ki. Kun ɓata kuma kun ɓatar, wa dallu wa adallu wa dallu an sawa'i sabil. Allah ka tsare mu. Sa'annan kuma daga cikin takawarka shine zaka ji kana fatan Allah ya karɓa maka. Kar ka yi azumi a fita kana gadara, kai ai muka mun samu da ka samu, ka samu da nan ni na samu, ai wai ya maka ka samu. A kawai kana fata Allah ya sa ka samu. Amma mutum ya riƙa ji kaman shi a abokan ai gufira lahu ma taqaddama min zambihi, ba haka ba ne. Yawa magabata suna jin tsoro bayan an gama. Ali ibn Abi Talib yana cewa kunu liqabulil amali ashadda ihtimaman minkum bil amal. Ku riƙa damuwa da Allah ya karɓa sama da yadda kuke damuwa da shi aikin.
Don duk yanda aikin yake, in dai Allah ya karɓa ko kaɗan ne ya ishe ku. Duk girmansa kuma Allah bai karɓa ba, ya zama aikin banza. Sannan ku kula da kar a koma ruwa. Allah ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kada zama akwai laifin da kake yi sai ka daina a Ramadan, ana zuwa ranar sallah sai ka koma. Allah ce kar ku koma da baya. Sannan abu na ƙarshe shine wato abin da ya kamata ka yi rakiya wa Ramadan da shi. Ramadan ya tafi, da me za ka raka shi? Shine abubuwan cikin Ramadan ɗin ka ɗora daidai gwargwado. A cikin Ramadan ka koyi azumi, to kada daga Ramadan ya zo ka yi bankwana da azumi, ka yi guda shidan nan na Shawwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Mutum ya haka kamar ya samu lada azumin shekara gaba ɗaya ne. Sa'annan bayan wannan kuma sallolin da ka yi ka ci gaba da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar hadisin Abdullahi bin Amr, ya ce Allah ya ji kanwa ne ya fara qiyamul laili sai ya daina. Haka kar ka daina, ka fara a Ramadan ka ci gaba bayan Ramadan. Ka koyi sadaka a cikin Ramadan ka ci gaba bayan Ramadan. Duk ayyukan alheri da aka yi a Ramadan a ɗore. Duk abubuwa na asha da aka bar su a Ramadan a ɗore, a rabu da su. Idan mutum ya haka ya cika abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'allakum tattaqun. Duk wanda ko ya cika abin da Allah ya ce ya samu takawa, to ya zama ɗan aljanna. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyya. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Inna lil muttaqina mafaza. Wannan shine abin da ya kamata mu koya kafin Ramadan, a cikin Ramadan da bayan Ramadan. Allah ka tsawaita rayuwarmu mu shiga Ramadan, ka ba mu imani da lafiya da za mu azumci Ramadan, ka sa azuminmu na Ramadan ya zama karɓaɓɓe, ka kuma tsawaita rayuwarmu mu shaida Ramadan iya adadin da zai kai har ka yarda da mu ka karɓa, kuma ya zama ka sa mu cikin ‘yantattu a cikin watan Ramadan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.